Gani nan tare da sakataren ƙungiyar AFTA wacce ke tallafawa almajirai, Sheikh Muhammad Kabir Bomo, zai dan mana magana kaɗan, kuma watakila akwai abin da yake so ya mana matsayinsa na babban sufi. Bismillah akar bakala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. هنيئا لإبراهيم لاها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله، لأبرل أرل على أبرل مرسل بأفرل يوم فاستبان كماله، قد اختير من كل الأوالم أصله كما اختير واختير لذاك فعاله. محمد مختار وآدم دينة، محمد يوم الباس راق هساله، محمد نور الحق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب آن منك زواله، عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحقير وصاله، عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله، عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو يشد منك وباله، عليه صلاة الله ثم سلامه متى لها من فوق السماء هلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه بها خصص الأصحاب درا وآله. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما داودتها السماء، لم يساوك في أولاك وكدها لسنا منك دونهم وسناء، إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء، أنت مصباح كل فضل فما تسر إلا الضوئك الأضواء، لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء، لم تزل في رمائل الكون تقطع لك الأمهات والآباء، ما مضى فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء، تتباهى بك الأصول وتسمو بك الياء بعدها الياء، وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء، نسب تحسب الأولى بولاه قلدتها نجومها الجوزاء، حبذا إقد سودد وفكار أنت فيه اليتيمة الأسماء، ومهيا كالشمس منك مضيء أسفرت وليلة الغراء، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. النبي محمد.
Akar makalla, ƙarshen nan naji daga har murna ta kama ka.
Wato idan ka ji abin da mai hamziya yake cewa a wannan baitin, lailatul maulidin lazi kana liddini sururin biyobihi wazdiha'u, ranar da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ranar ita ce ranar farin ciki. Tun daga wannan rana ake farin ciki saboda an samu fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Wato wannan kuma mun yi taro ne musamman saboda tallafawa almajirai a wannan ƙungiya ta AFTA wacce take aiki a arewa maso yamma a yammacin Najeriya. Sheikh Muhammad Kabiru, mu faɗa mana matsayinka na sakataren ƙungiyar nan. Me yake me ba ƙwarin gwiwar shiga wannan aikin?
Wato abin da ya bamu ƙwarin gwiwa shine a kasa a duk duniya a yanzu bamu da kamar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, a shekaru irin nasa da 'ya'ya irin nasa da jikoki, yana da wajen kusan sama da 600 mahaddata Alƙur'ani. Shi kansa mahaddata Alƙur'ani yana tafsirin Alƙur'ani, amma har yanzu shekara 90 da wani abu harshensa bai karye ba saboda darajar Alƙur'ani. So idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna in ka riƙe Alƙur'ani lafiyar jikinka ma zai ƙaru, zuciyarka za ta zauna lafiya, kuma komi naka zai riƙa tafiya daidai saboda darajar Alƙur'ani. Wannan shine abin da ya bamu ƙwarin gwiwa cewa idan muka riƙe Alƙur'ani, in Allah da ba za mu tozarta ba, komi muke so muka sa a gaba Allah zai shiga cikin lamarin alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Yawwa, to wato Ya maganan waɗannan almajirai da ake shirin ake ta tallafa waɗannan, a faɗa mana kaɗan daga cikin abubuwan da kuke wa almajiran.
Daga cikin abin da muke musu, kamar da na gaya ma, muna koyar da sana'a ne. Almajiri ya dogara da kansa wajen abin da ya shafi sana'an koyan ɗinkin keke na hannu, wato keke a kafaɗa, tela ba rumfa kenan, sannan na ƙafa taka-taka zuwa na wuta da ake amfani da shi yanzu. Sannan kuma sana'ar noma, kasan yana ɗaya daga cikin abin da aka taso aka gada iyaye da kakanni, musamman a jihar Arewa, noma da kiwo. Sannan abin da ya shafi sana'an faci na tayan mota, wato vulcanizer kenan, shi ma muna koyar da shi domin almajiri ya dogara da kansa. Idan ya zo ya buɗe, za a ɗan samu mutum ɗaya biyu haka wanda suka kawo faci, ɗan samu abu na halal nashi wanda zai biya bukatun gidan shi, ya ci, ya sha, ya ɗinka sutura, ya zauna, ya addu'a Allah ya ansa, saboda abu ne da ya amfani da ƙarfinsa. Na Larabawa suna cewa in tafa'ata bi quwwatika li tahsili bughyatika, kai amfani da ƙarfinka don ka biya bukatun kanka. So wannan yana daga ciki. Sannan kuma abin da ya shafi sana'an tuƙi na bus ko na taxi ko na trailer, dukkan mun ɗauki wannan a matsayin sana'a ne. Kamar akwai wani wanda in ka lura da Mamman Shata Katsina ya masa waƙa, direba ne, kuma da muka bincika sai muka da almajiri ne asalinsa. Ka dubi maulanmu almarhum Sheikh Malam Isa Karabiu da irin shaharar da yi da arziki, in ka duba almajiri ne. A jikin gidansa yanzu haka akwai gidaje 60 daidai adadin hizifin Alkur'ani. Kowanne wanda yake gidan mahaddacin Alkur'ani ne. Idan daga cikin 'ya'yansa ba wanda ya haddace Alkur'ani, shi mai gidan ya rasu, to za su bar gidan. Amma in a cikin 'ya'yansa akwai mahaddacin Alkur'ani, za su ci gaba da zama a gidan. Kuma abin da ake buƙata, kullum rana ka karanta izifi ɗaya. A gidajen nan an karanta izifi ɗaya ɗaya, an karanta izu 60 na Alkur'ani a rana. A gidan Halifa Malam Isa Karabiu an sauka Alkur'ani izu 60, ta ishi dafa'i da jalabi wa Najeriya. Mu bayan wannan, a masallaci za a zo akwai masu kama kama na musaffa, kowa aka zo kamun shi zai zo ya yi wannan karatun ya tafi saboda Alkur'ani.
Sheikh Muhammad Kabir, wannan aiki da kuke yi, sufaye ne kawai kuke so su shiga ko kuma duk sauran yan uwa ma za su iya zuwa su shiga ciki?
Ai da musulmi da Krista kowa ya san matsayin tausayi. Mu Alkur'ani yana gaya mana cewa idan ka taimaki mai neman taimako, Allah zai taimake ka ya ninninka maka, har ma gobe kiyama ka ce ina ma da ka ba da abin da ya fi haka. Saboda haka musulmi ya san matsayin ihsani, shine Islam, iman, ihsan. Hakanan Kirista ma ya san matsayin taimako. Kuma a Kiristocin akwai masu zuciya, masu tausayi wanda suke taimakawa kuma suna ba mu taimakon a yanzu haka, wanda muna fatan duk wanda ya ba da taimakon shi za mu isar da shi ga yadda ake buƙata wa almajirai su samu abin da za su dogara da kansu. Da fatan kowa Allah ya saka mai da alkhairi.
Zuwa yanzu almajirai nawa suka amfana daga wannan ƙungiyar?
Gaskiya kamar yadda na faɗi ma, a ɓangare na mutum 200 da kusan 50 a matsayina na sakatare na ƙasa, a matsayin shi babban ma'aji ga shi Malam Haya Rafin Guza, akwai kusan mutum 100 a ƙarƙashinsa wanda suka amfana sun kuma yi rajista. Sannan a matsayin shi national coordinator barista, shi ma akwai ta ɓangaren shi wajen kusan mutum 200. So ina ganin idan ka haɗa lissafin za ka ga kusan wajen mutum 700 sun fara amfana, wanda kuma an fara ne saboda ran da aka kaddamar din akwai wanda suka ba da gudunmawa, muna sauraron ya shigo. Idan ya shigo kuma za a ƙara numbers din, domin za a kira mutanen da suka rajista masu son tallafi a ba su, wanda kuma suke son a koyar da su sana'a mu nemo wanda suka iya koyar da wannan sana'a su koyar da su. Idan sun kware shi kenan sai a yaye su.
Me son shiga wannan tafiyar ko me son amfana da ku?
Na'am.
Ya zai same ku ne?
Zai same mu a adireshin makarantar Kaduna State Science Academy da ke nan Unguwar Rimi, number 10 Ohinoyi Road, Unguwar Rimi, Kaduna. Insha Allah.
Musamman kai kuma a Sheikh Muhammad Kabir Bomo, in mutum yana neman ka ya zai?
In yana nema na, ga lambar wayata, sai ya kira 08035990376. Komai dare bana kashe waya. Zan ɗauka in ji abinda za mu iya yi shi za mu yi, wanda ba za mu iya ba sai mu ce a yi haƙuri sai nan gaba mun samu dama mai nauyi insha Allah.
Wato can daren ma kana nan kan buzu kenan.
Insha Allah muna wa Annabi salati, muna tawassuli ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani da Sheikh Ibrahim Yasir. Allah ya saka da alkhairi.
Sheikh Muhammad Kabir Bomo, mun gode ƙwarai da gaske.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala Muna godiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa,
Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.